Wannan shirin da za ku kalla, Abdullahi Hayatu Mabera Bafarawan Gabas ne ya ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka masa da alkhairi.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد خير عباد الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم جماعة مسلمين. Har yanzu muna cikin tarihin Annabi Musa alaihi salam. Allah shi ba mu albarkacin shi, ba mu albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sauran annabawa da manzanni. Ya jama'a musulmi, kamar wanda ni gabatar muku da bayanin Annabi Musa alaihi salam ya zo garin Madina, har kuma ya yarda zai yi ma Annabi Shu'aibu kiwo don ya armar da shi ɗiyar shi. In ya shekara 8 yana kiwo, to haƙƙin shi ne shi uban ya bashi wadda yake son ya bashi cikin ‘'yan matan biyu. In kuma shi Musa tun fa shekara 10, shi zai zaɓa. To akwai wasu malamai sun ambaci cewa ɗiya bakwai ga Annabi Shu'aibu, waɗanga biyu na daga cikin sun ka hito ɗiban ruwa, wasu ka ambaci cewa biyu na, wasu ka ambaci cewa biyan na, amma biyu sun ka hito ɗiban ruwa. To amma dai shi Ƙur'ani da ya biyu ɗin ga ambata, kuma mu biyu ɗin ga su ne waɗanda yake labarin su ya shahara cikin tafsirai. Amma abin da sa muka kawo muku wannan bayanin, saboda tarihi ne muke cikin shi. Yana yiwa kai mutum za ka ga ambaci waɗancan ɗin, to ka san mun ga wannan bayanin kuma mun ɗan taɓo maka shi, amma abin da ya sa muka tsaya kan waɗannan su bayanin su shi ya fi shahara. Allah shi azamu ga abin da ya zama daidai. Akwai mallaman da suka yi magana game da Annabi Shu'aibu, zamanai shi ne uban matar ga ta Musa alaihi salam. Wasu ce lalle dai shi ne Annabi Shu'aibu, wasu ce a'a, ba dai shi ne ba, wato wani mutum na wanda ka ce mai Yasurunu, amma salihin mutum ne. Wasu ce a'a, wani dai mutum na cikin dangin Shu'aibu. Wasu ce a ɗiyan wa da ɗiyan ƙane suke da Shu'aibu. Wasu ce a'a, ɗan ɗan uwan Shu'aibu ne. Wasu ce shi ne sarkin dai garin Madina. Wasu ce shi ne sarkin ruwa, wato mai kulawa da mashayar garin. Amma dai abin da dai ya shahara shine zaman shine dai Annabi Shu'aib alaihi salam. To, Musa alaihi salam wannan kiwon da ya yi a kan sharaɗin abinci ne na kan Shu'aibu, tuha ne na kan Shu'aibu, kuma zai zama mai kamun kai a cikin waɗannan shekarun, mai tsaron mutunci ne. Abdullahi ibn Mas'udin ya ce, waɗanda suka fi kowa wayo a wajen zaɓin abubuwa mutum uku ne. Azizu Misra, wanda ya sau Annabi Yusuf, ya ce ma mata ta yi, akrimi maswahu, ki girmamar da makoma ta yi, kar ki tozalta shi, ki sa shi aikin ƙwarai da gani mai daraja na. Wannan shi na da wayo. Haka nan kuma ɗaya Annabi Shu'aibu, wadda ta ce ma ubanta game da Musa, ya abata sta'jirhu inna khayra man istajarta al-qawiyyu amin. Baba, ka ɗauke shi ma'aikacinka, shi ne hiyayyen wanda ka sa aikin jinga, gashi mai ƙarfi kuma amintacce, lalle wannan tana da wayo. Ya ce na uku ɗinsu, Sayyidina Umar da ya zaɓi Abubakar Siddiƙu ga ya zama khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Lalle shi ma wannan ya nuna cewa ya yi zaɓi da ƙwarai shi, kamar wadda kuma shi kan shi Abubakar, wato ga wata riwaya sai a ce kuma ana nufin Abubakar da ya zaɓi Umaru ya zama khalifa shi, wallahu alam. To, an tambayi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cewa shin shi Annabi Musa shekara nawa yayi yana kiwo? Ya ce mala'iki Jibrilu ya huɗa min, shi kuma mala'iki Mika Mala'iki Mika'ilu ya faɗa mai, shi kuma Rabbul Alamin ya faɗa mai Annabi Musa shekara 10 ya yi. Don haka Annabi Musa 10 ya yi kuma ya armi ƙaramar. To, can cikin bayanin da ya gabata na ɗauko muku labarin Annabi Yaqubu alaihi salam. Don na taɓa yi muku bayani ne, ni alƙawalin cewa in ni taho ga bayanin Musa alaihi salamu inda ke da alaƙa da shi, zan haɗa muku da shi ku gane kamannin da aka abin. Don in mutum ya ji wancan bayanin, ya ji wanga ba tare da an yi mishi bayanin ba, sai shi aza duk gudana, ko shi aza mallamin wurin bayani ya ɗan giɗimu, ya ɗauko wancan bayani ya gama da wanga. Wato, Annabi Ishaq alaihi salam ya haihi ɗa Is, ya haihi ɗa Yaƙub. Yaƙubu ɗin ga shi ya ƙarami, wato, amma duk tawaye na, illa Isu an ka fara haihuwa. To, shi uban ya hi son Isu, ita kuma uwar ta hi son Yaƙubu. To, aka yi renonsu da suka girma, sai shi uban ya ce ma Isu, "Tahi ka yi farauta, ka kawo mini nama in ci in yi ma addu'ar da ubana Annabi Ibrahimu ya yi min." Kowa an kawo wannan addu'a shi albarka. Ni ko na yi alƙawalin yau ga wani ka son nama, kowa kamin nama shi ni kawo addu'arka. To sai matar ga tashi da ta jiya, sai ta kirai ɗan ga nata Yaƙubu, ta ce, "Taho Yaƙubu, ka ji ubanka ya ce kowai kawo mishi nama shi zai wa addu'a. To kai ni ka so da awa addu'a. Shi wanka za shi tahiya shi farauta shi samu naman daji shi yanke shi heɗe shi gasa ko shi dafa shi kai ma ubanka nama. To kai yi maza maza ka yanke akuyarka. In kama ma ka heɗe ka dafa, a yi abinci mai daɗi maza maza kamin shi gama farauta te, uban ya ci naman sai shi ma addu'ar gada ce zai ma, tunda ni ce ina son ka sai ka shi albarka." Nan da nan an ka yanke akuya, uwar ga ta kama mai an ka gyara maza maza an ka sa duk abubuwan da abincin ka daɗi. Ta bashi, yadda ya kai ma ubanga, da ubanga ya ci sai ce Allah shi ma albarka. Allah ya sa zuriyarka ta zuriyar duk yadda ni haihuwa. Allah shi fitar da annabawan Allah da manzannin Allah da siddiƙai cikin zuriyarka. Allah shi ba ku shugabanci, Allah shi ba da mulki, Allah shi ba da ilmi cikin zuriyarka, Allah shi sa musu albarka. Ya yi ta mai addu'o'i, ya ta mai addu'o'i, Allah shi ba da littattafai ga annabawa manzanni cikin zuriyarka. Ya ce to, na gode. Ya gama mai wagga addu'a, can sai ga Isu ya taho. Isu da ya taho, ya ɗauko nama tiki-tiki, da zakkuwa ya aje, yadda ya heɗe, ya babbake, ya hasa wuta, ya gasa, ya dafa, ya kajin-kajin, ya ɗauko taho da shi, "Baba gashi." Ya ce, "Mina na?" Ya ce, "Nama." Ya ce, "Wallahi Isu am na ƙoshi. Ai ƙaninka ya kawo min na ci na ƙoshi na gode, na yi mai addu'a." Ya ce, "Baba bai kai kace in biɗo ma ba?" Ce, "To ɗana, ai na ce duk wanda ya kawo min naman nan ni ci shi zan wa addu'a." Sai ya ce, "To, addu'ar da an ka aje mai ita an kai mai?" Ce, "Mm." Sai shaiɗan ya kire shi ya ce, "Taho Isu, tahi kashe shi. Ai bai ƙamnarka, bai ƙamnarka, kashe shi." To shaiɗan ya ƙulla ƙiyayya tsakaninsu. Sai uban ya kire shi ya ce, "Taho, ina da wata addu'a in yi ma. Tahi Allah shi wa zuriyarka albarka, duk mai shugabancin su Allah ya sa cikin su na. Kuma Allah ya sa zuriyarka ta yi yawa kamar ƙwarorin ƙasa, duk inda take suna da yawa." Ya ce mai to, da ya taho sai shaiɗan ya kire shi ya ce mai, "Ai kai an gama da kai. Ai ma addu'ar ɗiyanka su zama a ƙwarorin ƙasa da yawa yawa ka biɗa. An kwashe annabci da manzanci da girman duniya an miƙa ma waɗanga. In ba kashe shi ai ba kai komai ba, kawai da shike yanzu mutanen da yawa suka tsoro ne haka." To shi ya yi ƙudurin cewa lalle sai ya kashe shi. Cewa gare sai ya kashe shi, sai ita uwar ta kire shi Yaƙubu, ta ce, "Tahi ka inda kawunka, ka yi zaman ka hauwanka shi huce sannan ka dawo." To sai ya tashi ya tafi inda kawun gana shi, can ƙauyensu.
Kawun ga ce wane ka taho? Ce, ina Annabi Ishaqa? Shina nan lahiya lau. Ina mahaifiyarka? Lahiya lau. Inna ta ce in taho inda kake in zamna har wani lokaci wanda wana in ya huce hushin da ya yi game da ni sai in koma. Ya ce to. Sai ce, to ashe da za shi na Yaqub, Ishaqa ya ce mai in ka zo can ka armi ɗiyar kawunka. Ya ce to. Ya ce kuma baba ya ce in to armi ɗiyarka. Ya ce to. Baka arme ba? Ya ce ban yi ba. Ya ce to ga ɗiyana nan ‘yan mata guda biyu. Ka yi min kiwon shekara 8. In ka yi min zan baka arme. Ya ce to, shi kan bai ce mai ko shekara 8 ko 10 ba. To ɗiya biyu gare da mai kyau, ana ce mata Layyan, Rahila, da kuma wagga da ba ta kyawu Layyan. To ita wagga babbar ga idonta zurhi gare su, awa an jefa kwai cikin zungurum, kuma haƙorinta waje suke, bakinta faɗi gare, ba ta da kyawu game da kamanninta. Amma ita ƙaramar ga mai kyawu ta. Kai Yaƙubu aza haka in kai kiwon gan shekara 8 ƙaramar ga za a baka. Sai ka tashi kai ta kiwo shekara 8. Radda ka gama, uba ce, ka gama? Ya ce, eh, na gama. Ce to, sai ya ƙyale shi. Can ya ce, baba, batun arme. Ya ce to, a tawa ɗarma, an ka tara mutane an ka ɗarma arme. Shi ko shi kenan an ka ce yau ana kai ma amarya. Ko da ya zo cikin ɗaki ne sai ishi babbar gata mara kyau. Ya ce, la ilaha illallah. Yanzu kawo haka yi min. Ke ya bani? Ta ce, mm. Ya tashi ishe shi ya ce, yanzu kawo wance ka bani? Ya ce, eh, ita ni baka. Ya ce, kawo ban aza ita haka za ka yi min ba. Ya ce, to ta kai hankuri ba ne. Ba ni iya ba da waccan, wagga na kallo. Ya ce, to. To sai kawun ga ɗauko kuyanga ya bata, wadda ka zama tare da ita, ta nemi ta aikace aikace. Sai kuyanga ta samu ciki, shi kuma da kuyanga ta samu ciki, sai ita uwar gidan ga da ba ta da kyawu kuma ta samu ciki. Yakubu ya rasa da zai shirin iya dangane da hukuncin Allah. To da sai Allah ya taimake shi, kawun ga wata riwaya an ka ce rasuwa ta yi ita uwar gidan ga, sai koma shekara 10 shina kiwo sai an ka bashi wagga, wasu kuma ce takwas. Ga wata riwaya kuma da yake ga shari'arsu ba a haramta armen ya da ƙanuwa ba a game gaba ɗaya, sai ga shari'ar Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shari'ar Musa da Allah cewa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salafa. Kada ku game ‘yan uwa biyu sai ga abin da ya gabata. To su cikin ma salafa ne. Sai kawun gana shi ya ce mai to ta ka koma yin shekarun ga kana kiwo, ya ta ya koma shekara 10 sannan ya ba shi ƙaramar ga. Ita ce wadda ta haihi Yusufu da Binyamin. To yadda kuka ji irin wanga, to iri ne ne ya faru ga na Musa alaihi salam. Sannan kuma har yanzu akwai wani abu da ni faɗa muku can game da labarin shi Yaqub, wanda yana da kama da irin na Musa alaihi salam. Shi dai Yaqub lokacin da zai dawowa, surukin gana shi ya ce mishi, cikin dabbobin da aka gare ni, duk wadda ta haihi, wato, dabbar da adda kala da ta canza daga irin launin dabbobinmu ina baka ita. Kamar yanzu nan ƙasarmu, an san mafi yawan bunsuran ƙasar ga jajaye ne. To a ce mutum in bunsuran ƙasar ga sun kai irin ragunan ƙasan buzaye, ko kuma irin bunsuran su da akwarkwaru, za a ba mutum. Ai kaga kamar an nuna ana so a mai rowa ne. To amma shi Annabi Yaqub alaihi salam sai ɗebo ganyen gyaɗa ɗanyu, wato kunnuwan gyaɗa, sai ya murje, sai ya zuba ga ruwa, sai ya ba tumakin. Da sun ka sha, kowace ta sha sai gashin jikinta shi tashi. Abin nan da a cikin cikinta, sai Allah shi mai da shi irin kalar da an ka ce za a ba Yakubu, duk sai sun kashi irin su. To shi ko Musa alaihi salam, lokacin da ya zauna da ɗiyar ga ya shekara 10 da ita, ya shekara 10 ya shi na kiwo. Kamin shekara 10 ɗin ga wagga ta samu miji ita yagga, sai an ka ba Musa ƙaramar gasar da shekara 10 shi na yi. Bukatar su duk gaba ɗaya ta biya. To, To lokacin da Musa alaihi salamu zai fara kiwo, sai shi Shu'aib alaihi salam sai ce a ɗauko Musa sanda, shina da wani wuri inda ya aje sandunan da aka yi mai kiwo. Ko da an ka zo an ka ɗauko sanda, sandar ga wasu mutane malamai na cewa shi annabin shi ke aje isiyul anbiya, sandunan annabawa. Shi ke ajiye sandunan annabawa. Ko da an ka zo an ka ishe wata sanda, wasu ce kuma mala'iki ya kawo mai ajiyarta, ya ce shi aje ta, za a amshe ta. To da an ka ta ɗaukar sanda, sai an ka yi daidai da wagga sandar, sai an kawo mai, sai ce a mayas, ba ita nika son in ba Musa ba, sanda dai kurum haka nika so a bashi wanda zai min kiwo. An ka ce an ka mayas don a ɗauko ta, sai wagga da an ka aje ta yi zarbulle ta miƙo kanta ga mai amsa, ya ce ba ita nika nuhi ba, har sau uku. Wasu malamai kuma sun ce a'a, sanda dai ce wadda an ka ɗebo mai kamar kowace sanda, amma Allah mai da mu'jizar gare ta. To, mutane malamai sun yi ta ambaton abubuwa gare ta iri-iri, wasu ce kamu 10 ta, daidai take da tsawon Annabi Musa, wasu ce a'a, ga dai irin wata ke. Don haka dai a taƙaice dai sanda kuma ta icce, amma dai tana da barantin ne guda biyu, kamar irin sandunan da dattijai tsofaffi ke riƙawa a wasu lokuta a nan ƙasar. To ita wannan sandar Musa yana amfani da ita wurin gargaɗar tumaki, amma darajojin da ke ƙumshi ciki suna nan tafe. Musa alaihi salam sai ya samu shekara 10 yana kiwon ga. To in kun tuna na muku bayanin can sadda ya hito daga garin Masar yana shekara 30. To ya zo nan ya shekara 10 Madiyana, su 40 kenan. Ya armi ɗiyar Shu'aib alaihi salam. To da ya arme ta sai ce mai to, son gida ya dawo ga raina, don na bar mahaihiyata tana da rai, na bar wana Harunu yana da rai, na bar yata Maryamu tana da rai, ina son in koma inda suke in ziyarce su, barin gida wuya gare shi. Kuma ina son in tafi da matata. Ya ce ka tafi da matarka. Amma duk cikin dabbobin ga nawa, wadda duk ta haihi, saboda shi tumaki ne duk babbaƙu na ga launin jikinsu, shi Shu'aibu, duk babbaƙu ne, ya ce ta duk wadda ta haihi masu baraɗa baraɗa, wato waɗanda suka canza daga babbaƙu duka, kamar nau'in su yankan batta, su wani gehe fari, wani gehe baƙi, to duk wadda an ka samu haka nan, to kai da ita, kai da matarka. Sai ya ce mai to, shi ko uban ya san irin waɗanga da ce a bashi, ba a taɓa ganin an same su nan ƙasar ba. Don haka don ɗai kashi ce mai bai bashi na, inda ba annabin na ba, da sai a ce don bai son shi bashi na, amma da yake nabiyi na ya san hikimar da a cikin san abin da zai bayyana. Musa alaihi salam, tumakin ga shi kiwo da yake suna da yawa, da ya wurin ban ruwa sai ya kama gindin sandar ga tashi sai ya ɓara ta, da ya ɓara ta sai ya zura ta rijiya, da ya zura ta rijiya ya kaɗo ruwa sai ya zago ta, ya gargaɗa tumakin ga kowace ta kawo sai shi buge ta, kowace ta kawo sai shi ɗan bugi jikinta, kowace ta kawo sai ɗan bugi jikinta, bugu ba na azabtarsuwa ba. Cikin ikon Allah, dukkanin tumakin ga in ba guda biyu ko uku ba, kowacensu ta haihi irin wannan da an ka ce an ba Musa in an haihi iri ne. Kuma sun ka haihu lahiya lau. Kuma duk da wadda ake ganin ba ta alaman yin ciki saboda ƙaramta shekaru ko watanni ko kuma nakasar lahiya ko zaman taguzuma, duk sun yi ciki gaba ɗai. Kuma sun haihi irin waɗanda an ka ce ana ba Musa alaihi salam. To lokacin da Musa ya samu tumakin ga nashi ga su, kuma ga matar ga tashi har ta samu ciki. To shi Shu'aibu sai ya jawo wani cikin yara ne ya gama da Musa, ya ce, to ku tafi tare. Shi wanga abin da aiki ne, shi zo shi gano gidanka, shi ga inda kuke, shi dawo shi faɗa min. Duk sadda nika son in aike shi inda ɗiyata ko inda kake, sai aike shi. Annabi Musa alaihi salam ya ce to mu tafi.
Ya yi bankwana da surukin ga, ya tahi da shi da mata tai da kuma yaron ubanta, da tumakin ga da an ka tahi da su. Da sun ka tafi da tumakin ga, sun kai nisa, sun ka rabu da garin Madina, za su na Masar. To, in mun duba fa, shi Musa ko can da ya biyo hanya hitowa ta da Masar, ba fa dubin tsabta ya yi ma hanyar ba, ya biyo na cikin tsoron a biyo shi a kama. Kuma tahiyar da ya tare da mala'iki ya tafi wasu wurare duk an naɗe mai su. Kuma biyo wanda ya yi, wasu wurare sun yi haki, wasu wurare sun ƙara zama dazuka, kuma ba cewa an kai dabra nan na lalle zai bi ba. Kuma ga shi da tsawon lokaci shekara 10. Don haka sai ya biyo hanya, yana tahe, yana tahe, yana dabrantawa. To Allah ya nuhi wasu abubuwa su bayyana na iko ne. Sai Musa alaihi salam hanya ta ɓace mai inda zai bi, sai ya gamu da baƙauye. Kamar can wadda sadda zai tasowa, ya gamu da wani mai sihar ƙauyawa, wanda ya yi mai jagora zuwa Madina. To yanzu kuma sai gashi ya yi karo da wani mai sihar ƙauyawa. Don a gwada mana cewa kai mutum yi ma sifa ba ita ka sa ka gane ba, sai dai in Allah ya ganar da kai. Musa da ya gamu da mutumin nan sai ce mai, "Bawan Allah, ina hanyar Masar?" Ya ce, "Masar?" Ya ce, "Um." Ya ce, "To diba, in ka bi da nan gaba zuwa can baya wajen haka, wajen kudu, diba, in ka giwa kamar wajen arewa hakan ga, diba da nan gaba kamar zuwa baya haka," kaga duk ya dabirce mai. Ya ce, "To in ka bi nan, to kakka bi da can haka. In ka bi can zaki annan, duk mai tumaki in ya wuce nan zaki nan na hirgita mai tumaki ne, shi ko hiji mai, ba a bi nan. To in ka bi da haka kuma wajen gehe haka da haka zuwa haka, kakka bi haka. Shi ko maciji annan kasaitacce ko bi na shin halaka shi. To da can haka shi ko wajen haka wanga gehe shi ko kakka bi nan, saboda shi ko abin da annan wani sarki na azzalimi kangararre, jama'a tai zakkuwa suka su tattare hanya, ko waddi su ce ya ratsu ƙasarsu, su buɗe kayan da aggare, su ɗiban makansu, su amshe wasu abubuwa, kakka bi nan. To kun ga sai wagga da yawa Musa, babu wani abin da za a samu shari'a cikin, duk ya dabirtar da al'amura gaba ɗaya, don kai mai saurare baka san inda za a bi ba. Musa alaihi salamu ya dangana ga hukuncin Allah. Yana tahe da iyalin ga nashi, sai naƙuda ta kama mata te, alama haihuwa. Sai gashi kuma cikin duhun dare, kuma ga ɗari, iska mai sanyi, tsananin sanyi, kuma ga hadari ya taso. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Musa alaihi salam ya ɗauko kestu, ya biɗi shi ƙyasta shi, kestu ya ƙi tashi, wuta ta kasa kamawa. Musa alaihi salam sai ya ce ma iyalin nashi, "To ku zauna nan." Shi ne Allah ce, "Falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi turi nara, qala li ahlihim imkuthu inni anastu naran la'alli atikum minha bi khabarin aw jazwatin minan nar la'allakum tastalun. Falamma ataha nudiya min shati'il wadi al-aymani fil buq'ati al-mubarakati min ash-shajarati an ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin wa an alqi asaka. Falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannun walla mudbiran wa lam yu'aqqib. Ya Musa aqbil wa la takhaf innaka minal aminin. Usluk yadaka fi jaybika takhruj bayda'a min ghayri su'in wadmum ilayka janahaka min ar-rahb. Fadhalika burhanani min rabbika ila fir'auna wa mala'ihi innahum kanu qauman fasiqin." Allah ya ce, lokacin da Musa ya cika wannan zangon da ya ɗiba na yin kiwo, kuma ya armi matar shi, sai ya tafi da iyali nai don komawa garin Masar. Ya tsaya da iyalin shi zagin Ɗur, wato nan ya hangi wuta. Abinda a bambancin jabalu da ɗuru, jabalu shine babban dutse, Kamar irin manyan duwar watsai wanda akwai su nan ƙasanmu da wasu ƙasashe masu tsawo masu yawa, su ne jibal. Amma ɗuru bambanci ne su, shi dai jabalu babu itace gewaye da shi, amma ɗuru dutse ne babba kamar wanda jabalu suke, amma itace a gewaye da shi. Don haka duk dutsen da itace suke gewaye da shi, shi a ɗuru. To da ya kai ga wannan ɗur ɗin, sai ya ce ma iyalin nashi, to ku zamna nan, na hangi hasken wuta. Mai yiwa ne in ni je can in zo muku da labari, in tambayo wanda ya hasa wutan nan, don duk inda mutum ya ga wuta akwai wanda ya hasa ta. In tambayo shi in ji inda adda hanya. Kun ga wannan ya yi nuni da cewa lalle sun ɓace hanya, sun ɗemauce, ɗemuwa ta kama su, ba su gane hanya ba. Ya ce ko in taho da wani ƙyanƙyashen wuta, ko za ku hasa ku gane inda za a bi. To lokacin da ya zo wurin wutar, zagin rafi na dama a wuri mai albarka, wannan wurin kuma annabawa da yawa sun yi bi nan wurin, can annabawan suka shuɗe can gabanin shi. Wato wata itanya a wannan wurin, nan zagin rafi na dama wajen ɗur ɗin. To can ya hangi hasken wuta, ya ce ma iyali ne zai zuwa ya ko ya kamo musu wani makamashi a liƙa, ko a kawo musu garwashe, ko kuma ya gano inda hanya take can ya zo ya ja su. To lokacin da ya tahiya kwatamcin wadda ka kai shi can da inda ya bar iyali ne, da ya zo wurin da yake zaton can wuta take, sai ya ga ta cira ta, ta yi gaba. Sai ya tahiya kuma kamar da nan zuwa inda ke zatonta, ko da zo ta cira ta, ta yi gaba. Ya koma tahiya da nan zuwa inda ke zaton can abin yake, kuma ya ga abin ya cira ta, sannan ya ciris. Sai ji an ce, ya Musa, kai Musa, inni ana Allahu rabbul alamin, ni na Allah Ubangijin talikai gaba ɗaya. Abin da aka nuni da rabbul alamina, al'alamu kullu ma siwa Allah. Komi abba Allah ba alam na, mutum alam ne, aljani alam na, mala'iku alam ne, dabbobi alam ne, ƙwari alam ne, hakukuwa da itace alam ne, iskoki alam ne, duwar watse alam ne, tare da aro alam ne, kai komi da kowa alam ne, Allah ɗaya ba alam ba, don haka shi rabbul alamin, ubangijin kowa da kowa. Yace inni ana Allahu rabbul alamin, ni na Allah rabbul alamin, ni na ka magana da kai. To mu dubi wagga hikima ta Ubangiji. Icce ho ba shine Allah ba, amma Allah ya yi magana da harshen icce, ya yi magana da harshen icce. Don haka wanga ya isa a gane Allah ko ina ya so shi hidda sauti ne, shina hidda sauti ne nan. To lokaci ya hali ne, za mu tsaya nan sai lokaci na gaba mai wannan bayani din. Wa fi hadhal qadri kifayatun. Allah shi gafarta zunubanmu, shi biya bukatunmu, shi ɗaukaki darajojinmu, shi lilwantar da arzukanmu, shi muna makaraji na alkhairi. Bayan da muka bisa muwafaqa, Allah shi ba mu lada, kuskuren mu Allah shi gafarta. Allah ya tsare mu daga hushin shi da sabon shi. Walhamdulillahi ta'ala baraka.